Ubangiji subhanahu wata'ala ya bawa 'yan uwa da 'ya'ya da jikoki da masoya, Allah ya ba su haƙuri da juriya, Allah ya ba su ladan haƙuri. Duk wanda suka riga mu gidan gaskiya, maza da mata, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Marasa lafiya a gida da 447 ta ƙare. Yanzu mun shiga 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahr. Muharram yana ɗaya daga cikin waɗannan watanni guda huɗu wanda Alƙur'ani ya ambace su a dunkule. Yace minha arba'atun hurum, cikin watanni 12 akwai huɗu masu alfarma. Amma Alƙur'ani bai bayyana mana waɗannan watannin guda huɗu ba, waɗanne ne daga cikin 12. Alƙur'ani bai faɗi waɗannan watannin ba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya bar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayanin abubuwa da dama a cikin Alƙur'ani, to haka ya bar masa bayanin waɗannan watanni. Allah ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, ce dan kai wa mutane bayanin Alƙur'ani da aka saukar musu. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bayyana wa al'ummarsa waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma, kamar yadda ya zo cikin sahihaini, hadisin Bukhari da Muslim da suka ruwaito daga Abi Bakra Nufai ibn al-Harith radiyallahu anhu.
Amin.
Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard. As-sanatu 12 shahran minha thalathatun mutawaliyat. Dhul Qa'da wa Dhul Hijja wal Muharram wa Rajab Mudhar alladhi bayna Jumada wa Sha'ban.
Na'am.
Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce watan Rajab Mudhar wanda yake, saboda haka Ubangiji cikin hikimarsa ya tsara shekara a wannan lissafi na hudowar wata. Allah ya tsara shi da ya buɗe da wata mai alfarma ya kuma cike da wata mai alfarma. Saboda haka shekara tana farawa da wata mai alfarma, shine al-Muharram, da kuma ƙare da wata mai alfarma, sannan a tsakiyar ta kuma da wata mai alfarma. Saboda haka kana da al-Muharram shine watan farko, a tsakiyar kuna da Rajab shine watan bakwai, sannan kuma a ƙarshe kana da Zulqa'da da Zulhijja, watanni guda biyu dukkaninsu masu alfarma a ƙarshe. Malamai suka ce hikimar da ta sa suka zanto guda biyu saboda a cikinsu ne aikin hajji yake, wanda shine kuma ƙarshen rukunai na musulunci da aka farlanta wa al'umma. Aikin hajji cikin arkanul Islam shine ƙarshen abu da aka farlanta wa al'umma. Saboda haka sai Allah ya kai shi ƙarshen shekara, kuma sannan ya sanya shi a cikin waɗannan watanni guda. Waɗannan watanni masu alfarma suna da daraja, suna da aminci. Tun kafin zuwan musulunci Larabawa suna girmama waɗannan watanni, suna ba su daraja sosai. Har ya zanto ba sa kai wa juna hare-hare a cikin waɗannan watanni, ba sa yaƙe-yaƙe a cikin waɗannan watanni, ba sa ɗaukan fansa. Da ɗaya daga cikinsu zai ga wanda ya kashe masa mahaifinsa, wanda an san cewa ɗaukan fansa a gurin Balarabe abu ne mai matuƙar girma da muhimmanci a rayuwarsa, abin kunya ne a yi masa kisa ya bari ya tafi a haka ba tare da ya ɗau fansa ba. To amma idan ɗaya daga cikin waɗannan wata ya kama zai ci karo da wanda ya kashe mahaifinsa, to zai wuce ƙyale shi, ba zai ɗaga makami ya sare shi ba, saboda girmama waɗannan watanni. Har lokacin da aka samu wasu suka fito da bid'ar nasi, wanda Allah ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liwati'u iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah. Don haka waɗannan watanni suna da alfarma. Daga cikin alfarmarsu Ubangiji subhanahu wataala ya sanya manasikul hajji da a cikin su ake yin su. Ayyukan hajji suna kasancewa a cikin waɗannan watanni masu alfarma. Idan muka duba za mu ga cewa alhazai suna fita yawmut tarwiya 8 ga watan Zulhijja, sannan su ƙare aikin hajjin su daga rana ta 12, wasu rana ta 13, wato ayyamut tashrik. Saboda haka a cikin wannan watan, a cikin waɗannan watan ne aka samu al-ayyamul ma'lumat, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya su wato kwanaki ne masu daraja, su ne goman farko na Zulhijja. Sannan a ciki aka samu al-ayyamul ma'dudat, wa fi ayyamin ma'dudat, su ne ayyamut tashrik, kwana na 11, 12, 13 ga watan Zulhijja, kwanakin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a yawaita ambatan Allah a cikin su.
Sannan a ciki ga ranar yawm Arafa, a ciki ga yawmun Nahar wa yawmul Hajj al-Akbar, ranar babbar sallah. To duka waɗannan a cikin waɗannan watanni suke kasancewa. Sannan har ila yau ga shi wannan watan al-Muharram, wanda shine wata wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar yadda ya zo cikin hadisin Tirmidhi da Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallama, Nabi yake cewa afdalus siyami ba'da shahri Ramadan siyamu shahri Allah al-Muharram. Mafi darajar, wato mafi falalar azumi bayan azumin Ramadan shine falala a wannan azumi a wannan wata na watan Allah al-Muharram. Nabi ya kirawo shi watan Allah. Shi kadai ne watan da Annabi ya jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wataala, ce shahrullahi. Duka watanni ba inda Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wani wata ya jingina shi da Allah sai wannan watan. Dan ya nuna maka darajarsa da matsayinsa da falalar da take cikinsa. Don haka Annabi ya ce azumi a cikin wannan watan yana da daraja, yana da falala sosai. Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, tana gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato tana gaya mana cewa Qurayshawa suna yin azumi na Ashura, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi. Kanat Qurayshun tasumuhu wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yasumuhu. Lokacin da Annabi ya yi hijira zuwa Madina, sai yayi azumin Ashura kuma ya umarci mutane su yi, kamar yadda take faɗa. Falamma qadima al-Madina samahu wa amara an-nas bi siyamihi, thumma lamma furida Ramadan taraka siyamahu, faman sha'a samahu wa man sha'a taraka. Lokacin da aka farlanta Ramadan, sai ya zanto azumtar wannan watan, azumtar ranar Ashura bata zama wajibi ba. Wanda ya ga dama ya azumce ta, wanda ya ga dama ya bari. Saboda a farkon lamari kafin a wajabta azumin watan Ramadan, to wajibi ne azumin Ashura, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Umar wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana azumin Ashura kuma yana umarni a azumce shi, har sai da aka farlanta Ramadan, to a lokacin ne ya bar azumtarsa a matsayin farilla, a matsayin wajibi. Amma azumtarsa a matsayin sunna yana nan ya ci gaba, kuma yana da gwaggwaban lada da bai kamata mutum ya yi wa sariri da wannan ladan ba. Ya zo a cikin Sahih Muslim hadisin Abu Qatada, sai ya tambaye su wace rana ce wannan a wajen ku? Suka ce ai wannan ranar rana ce da take da girma da daraja a wajen mu, domin ita ce ranar da Allah subhanahu wataala ya tsirar da Annabi Musa da mutanensa a cikinta, ya kuma halakar da Fir'auna da mutanensa a cikinta. Don haka Annabi Musa ya yi azumi don godiya ga Allah, mu ma sai muke yin azumi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su nahnu aula bi Musa minkum, fasamahu wa amara an-nasa bi siyamihi. Ce mu muka fi ku cancantar Annabi Musa, ma'ana mun fi ku san Annabi Musa. Don haka Annabi ya azumce shi kuma ya umarci mutanensa su azumce shi. Ƙarshen al'amarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama kasance yana son saba wa Yahudawa a cikin al'amura da yawa, yana son ya ga ya saba musu. Don haka sai yake cewa sahabbansa, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, yace la in ishtu ila qabilin la asumanna tasi. Idan Allah ya kai ni baɗi, lalle tabbas sai na azumci 9 ga wata, shine Tasu'a. To sai Allah ya karɓi ransa kafin shekara ta zagayo, amma azumtar 9 ya tabbata sunna da burin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci na zai yi wannan azumin. Yana daga cikin abin da yake zama sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi burin zai aikata wani abu, ko da bai samu ya aikata ba saboda wata larura, to abin ya tabbata sunna. Annabi ba zai yi burin aikata laifi ba, saboda haka abin da ya yi burin zai aikata shi to alheri ne. Haka sai ya zama sunna ce ga wanda zai azumci wannan Ashura, to ya azumci ranar 9, sannan ya azumci ranar 10. Amma kada ya azumci ranar 9 kuma ranar 10, wato ranar Ashura din kuma ya ƙi. In yi haka to yayi wani abu sabanin sunna. Sunna gara kai 10 ba kai 9 ba, saboda ita Annabi yayi ta yi, bai ma samu yayi 9 ba har ya koma ga Allah. Da haka dan kai 10 ba kai 9 ba babu wani abu. Amma kai 9 kuma a ce maka gobe akwai na Ashura, ka ce a'a, kai wanda kai din shi ma ya isa, a'a, gara kai 10. Akwai hadisin da ya zo, hadisin Ibn Abbas wanda Al-Baihaqi ya rawaito a cikin Sunan al-Kubra, ya zo da cewa sumu yawman qablahu wa yawman ba'dahu, ku yi azumi a yinin da zai gabace shi da yinin da zai zo bayan sa.
Wato ranar 9 da ranar 11. Da wannan hadisin da wannan lafazin bai inganta ba. Haka abin da ya tabbata shine azumin 9 da azumin 10. Mafi kamala shine kai 9 da 10. Idan baka samu yin biyun ba, to kai ɗaya. To amma mu sani azumi shi karan kansa a cikin wannan watan, kamar yadda muka ambaci hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce shine abin da yafi, shine abin da shine azumin da yafi cikin azumin farilla, afdalus siyami ba'da Ramadan siyamu shahrillahi almuharram. Saboda haka a kowane lokaci mutum yana iya yin azumi, musamman ma yayin da ya zanto ya saba yin azumin Litinin da Alhamis wanda suke da falala ta musamman, to kuma sai suka faɗo a cikin wannan watan, babu shakka falalarsu za ta ƙaru, za ta ninninku sama da yadda suke ake samu kafin shigowar wannan watan. Kuma muka yi sa'a a wannan lokacin za ta kasance ranar Alhamis ɗin ce Ashura ma, kaga shi kenan faɗuwa ta zo daidai da zama. Saboda haka sai a yi Laraba, sai kuma a yi Alhamis, Alhamis da aka saba azumtarta. Amma a yanzu tudu biyu za a ci, ko ma tudu ba adadi ba, mu san irin adadin sa. Saboda haka a daure a yi wannan azumin. Abdullahi dan Abbas, kamar da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, yana cewa ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yataharra siyama yawmin faddalahu ala ghairihi illa hadha al-yawm wala shahran illa hadha ash-shahr. Yake cewa ban ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kirdadan ya azumci wata rana da ya fifita ta akan sauran ranaku ba sai wannan rana, yana nufin Ashura. Ce shi bai ga Annabi yana kirdadan zuwan wata rana ya yi azumi a cikin ta ba kamar wannan ranar ta Ashura. Yace haka nan bai ga wani wata da Annabi yake azumtarsa ba kamar watan Ramadan. Saboda haka wannan azumi yana da falala, kuma wannan ita ce shari'ar da aka shar'anta mana. Abinda aka shar'anta mana a musulunci kenan, mu yi azumi, mu roƙi Allah subhanahu wata'ala baiwarsa. Mun sani cewa azumin nafila ko ba wannan ba yana da lada ba kankani ba, kamar da ya zo cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana cikin Sahih al-Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allah wajhahu bayna ba'ada Allah wajhahu min an-nar 70 kharifan. Wanda duk zai yi azumi na rana ɗaya saboda Allah, wanda duk zai azumin rana ɗaya saboda Allah, Allah zai nisanta fuskarsa daga wutar jahannama tafiyar shekara 70. Shi kaga azumin nafila na rana ɗaya yana da wani ƙwaƙwaɓan lada, ballantana kuma ya kasance da wata munasaba irin wannan mai muhimmanci. To amma abinda wasu 'yan bid'a suka shigo da shi cikin harkar a wannan ibada, suka kawo wasu ƙare-ƙare, to bai kamata mutane su aikata irin wannan ba. Kamar yadda muka sani, babu wani abu da zai zo na shari'a face shedan yayi ƙoƙarin gurɓata shi, ya lalata shi, saboda ya ɓata mutane ayyukansu. Akwai bid'a guda biyu, dukkanin su ba su da kyau, da bid'an nawasib da bid'an rawafid. Bid'an nawasib sune waɗanda suke cika ciki saboda wannan watan, wato ranar 10 ga wata. Na san da yawa daga cikin musulmi waɗanda suke cika ciki ba su san asalin cika cikin ba ne, amma abin da yasa ake yin cika cikin ba dan shi su suke yi ba, su dai suna yi ne kawai don su cika cikinsu. Kuma an ce da su wanda duk ya yalwata wa iyalinsa a wannan ranar, shi ma Allah zai yalwata masa arzikinsa. To kuma mu duk sanda aka ce ga wata falala ta arziki zai karu ko za a samu arziki, to mutanenmu sun fi kankame mata. To ita wannan bata inganta ba, hadisi ne amma mawdu'i ne, hadisi na ƙarya, hadisi ne da wasu nawasib waɗanda suka yi farin cikin murnar kashe Sayyidina Husaini su suka ƙirƙire shi, da kuma ya watsu ya shiga cikin al'umma, duk da cewa malaman hadisi tuni sun yi bayanin cewa ba hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sai dai ba kowa ya karanta wannan bayanin nasu ba. Saraka suka riƙa yaɗa shi a cikin mutane cewa idan ka yalwata wa iyalanka ku cika cikin ku, to kuma Allah zai ci gaba da cika muku cikin ku har shekarar abin nan. Shi yasa kuma mutanen mu suke cika ciki, amma ba su san wani maganar cewa wai ana murnar kashe Sayyidina Husaini ba ne, saboda kowa, duk wani musulmi na ƙwarai yana son Ahlul Baiti, yana son iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman ma jikokinsa, ‘ya'yan na Fatima radiyallahu ta'ala. Saboda haka an kashe shi bisa kaddara ta Ubangiji, kisan nasa ya kama a cikin wannan ranar, ta 10 ga watan Al-Muharram a shekara ta 61 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Su kuma Ar-Rawafid Su kuma masu bin addinin limamai 12 sai suka mai da shi ranar baƙin ciki, ranar sa baƙaƙen kayayyaki, sa baƙaƙen kayayyaki a fito a cika titi, ana ta tattaki, ana gallazawa mutane, ana hana mutane sakat, ana hana su walwala, ana hana su abubuwansu da suka saba da yau da kullum, ana kuma dukan ƙirji, wasu ma suna fasa jiki, suna kuma faɗar wasu kalmomi na la'ana. To wannan ba addini ba ne. A farko addini babu maganar jaddada baƙin ciki a cikinsa. Babu wani abin da ya zo a addini na cewa ga wata rana da zaka kullum ta zagayo ka jaddada wani baƙin ciki. Babu wannan. Abin da aka sani, duk wata musiba idan ta samu musulmi, abin da aka umarce shi shine haƙuri. Haƙuri ya sallama da ƙaddarar Allah. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Saboda Ubangiji subhanahu wataala umarni da ai haƙuri, a mai da al'amari ga Allah. Sayyidina Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, Allah ya rubuta masa zai yi shahada dan Allah ya kai shi matsayin shuhada'u. Bai samu wato kansa a daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yaƙe-yaƙe ba, ballantana ya shiga ya yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana suna ƙanana. Saboda haka bai halarci wasu yaƙe-yaƙe tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma da yake Allah subhanahu wataala ya rubuta cewa zai kai shi matsayin shuhada, sai ya zanto ya kaddara masa wannan. Saboda haka shi a gare shi ɗaukaka ce. Ɗaukaka ya samu ta ya samu shiga cikin sahun waɗanda aka kashe a cikin tafarkin Allah, aka kashe su bisa zalunci ba bisa gaskiya ba. Don haka shi ba ci baya ba ne a wajensa. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana dan an kashe wani ko da daga cikin danginsa ko daga cikin Ahlul Baiti, ya sunnanta mana cewa mu riƙa tuna wannan ranar da aka kashe shi, muna jaddada bakin cikinsa. Amma bai riƙi ranar da aka yi wannan kisan ta zanto ranar tuna mutuwarsa ba, ranar zama a yi zaman makoki ko a sa baƙaƙen kaya ko a yi ta koke-koke ko dukan jiki ko la'antar wasu. Annabi duk bai yi wannan ba. Inda kuwa addini ne, to Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai koya mana, a gurin shi za mu koya. Inda shi ne alamar san Ahlul Baiti, to da Annabi ya nuna mana ita, dan ya fi mu san danginsa, ya fi mu san baffanninsa, ya fi mu sanin matsayinsu da martabarsu. Amma bai yi wannan ba saboda ba addini ba ne, saboda ba addini ba ne, ba kuma wannan ne tarbiyyar da Allah ya masa ba. Sannan aka zo aka kashe Ja'far ibn Abi Talib, Ja'far at-Tayyar, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su yaƙi da Rumawa, a wannan lokacin aka kashe shi bayan an sare masa hannayensa. Annabi ya ce ya gan shi Allah subhanahu wataala ya yi masa fiffike yana tashi da su a cikin gidan aljanna. Ya ce masa Ja'far at-Tayyar. Annabi ya zauna a masallaci ya karɓi gaisuwar waɗanda suka zo masa gaisuwa ta rasuwarsa. Amma bai mai da wannan ranar ta zama ranar zaman makoki ba duk shekara. Tara mutane ya ce a zo a tuna da mutuwar ɗan uwana Ja'far, a zo a tuna da mutuwarsa. Annabi bai taɓa yin wannan ba, bai koyar da Sayyidina Abubakar da Umar da sauran Ahlul Baiti ba. Haka nan su ma Ahlul Baiti ba su taɓa ɗaukan wannan ranar ranar zaman makoki ba, duk da cewa shi wannan da aka kashe ɗin shi ma Ahlul Baiti ne. Ahlul Baiti ne, ɗan baffan Annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. Haka nan aka zo aka kashe Sayyidina Ali shi kansa. Abdurrahman ibn Muljam ya zo ya kashe shi, kisa na zalunci, kisa na ta'addanci. ‘Ya'yansa Hassan da Husaini suna nan da rai, amma ba su mayar da ranar kisansa ta zama ranar biki ba. Inda addini ne to a wajen za a koya. Da shi ne san Ahlul Baiti, to da su za su fara yin wannan. Amma ba a taɓa ji ba a tarihi cewa sun riƙi wannan ranar da aka kashe mahaifinsu, sun bai da ita ranar biki, ranar sa baƙaƙen kaya, ranar tattaki da zagaye da zanga-zanga da zage-zage da la'ana. Ba a taɓa jin wannan ba. Aka zo Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib, wanda shi ma ana cewa an kashe shi da dafi, an sa masa dafi, sammu ya sha ya rasu. Amma ba mu ga cewa ɗan uwansa Husaini ya mai da ranar mutuwarsa ta zama ranar baƙin ciki, ranar biki, ranar sa baƙaƙen kaya ba. Da addini ne, da shi ma sai wa ɗan uwansa. To haka nan za mu gani a tsawon tarihi an yi ta samun wannan. Lokacin da aka kashe shi kansa Husaini, ai ƴaƴansa suna nan, da ƴaƴan ɗan uwansa duk suna nan.
Zainul Abidin duk yana nan, sauran ƴaƴansa da ƴaƴan Hassan ɗin duk suna nan, amma ba mu ji cewa sun mai da ranar ta ranar biki ba. Don haka kaga ashe da addini ne to da waɗannan za mu gani a wajensu, da addini ne to a wajensu za mu gani. Saboda haka wannan abu ba addini ba ne, ba kusanci ne. Babu inda la'ana da tsinuwa ya taɓa zama addini. Ba ga wanda kake cewa azzalimi ba ko kafiri ba a ce kamar yadda tsine masa addini ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama an tambaye shi, afala tal'anul kuffar, ba za ka la'anci kafirai ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ma bu'istu la'anan inma bu'istu rahma. Ni ba a aiko ni in zama mai la'anta ba, ni ba an aiko ni ne dan in zama mai yawan la'anta ba, an aiko ni ne dan in zama rahama. To haka ya kamata musulmi ya kasance. Don haka mu tsaya a inda musulunci ya tsayar da mu, mu yi abin da Allah ya shar'anta mana. Azumin Ashura ba ya da alaka da an kashe jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana yin shi tun lokacin ma da ba a haifi shi jikan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi tun yana Makka, ya yi shi bayan ya yi hijira. Da zai zanto Annabi Musa samahu shukran lillah, to shi ma sai ce nahnu aula bi Musa minkum, mun fi kusan Annabi Musa. Haka shi ma yayi wannan azumin ne don nuna godiya ga Allah subhanahu wataala. Haka mu tsaya a inda Allah ya tsayar da mu, Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wataala ya ba mu gwaggwaban ladan da cikin wannan. Bismillah.
هي الله ما كان النبي.
Zaka ma kana li nabiyyin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul, baya dacewa ga wani annabi, bai dace ba ga wani annabi yayi ha'inci. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamati, wanda duk yayi ha'inci zai zo da abin nan da ya ha'inci da shira na gobe kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan a cikawa kowane rai sakamakon abin da ya aikata, wa hum la yuzlamuna, kuma su ba za a zalunce su komai ba. Munasabar wannan ayar, a baya can Allah subhanahu wataala ya kwadaitar da mu, ya kwadaitar da al'umma akan su tashi su gwagwarmaya su yi jihadi don kare addinin Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci yaƙin Uhud da abin da ya biyo baya, ce har inda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina kafaru wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumiit wallahu ma ta'maluna basir wa la in qutiltum fi sabilillahi aw muttum lamaghfiratun min Allahi wa rahmatun khairun mimma yajma'un wa la in muttum aw qutiltum la ila Allahi tuhsharun. Allah subhanahu wataala ya kwadaitar akan a tashi a yi jihadin kare addinin Allah, a bawa addinin Allah kariya, ga kuma ladan da Ubangiji ya tanadar mu waɗanda suka yi wannan jihadi na kare addinin Allah. To anan sai Ubangiji ya kawo wani abu wanda ya shafi hukuncin shi wannan jihadi, shine abin da ya shafi hana satar ganima, abin da ya shafi hana satar ganima, abin da za a samu na ganimar yaƙi to haramun ne wani ya saci wani abu a cikinsa. Sannan ta wata fuskar da muka lura, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci cewa da samun nasara da rashinta duk daga Allah ne. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ubangiji ya ce idan ya ba mu nasara to babu wanda kuma zai iya hana mu wannan nasara. Kuma Allah subhanahu wataala ya watsi da bayansa to ba wanda ya sai ba su nasara ba Allah ba. To saboda haka cikin abin da zai sa a samu nasarar shine a samu yardar Allah, a nemi yardar Allah. Ni abin da zai yardar da Allah shine Allah zai ba mu nasara a cikin abin da muka sa a gaba. To yana daga cikin kuma abin da zai hana Allah ya ba bayinsa nasara shine ya zanto a cikin su akwai maha'inta, akwai maciya amana. To cin amana yana haramta wa mutane nasarar da Allah ya alkawari zai ba su idan har sun koma gare shi. Don haka sai ya gaya musu abin da za su guda shine idan aka fita yaƙi kasi abin da zai jawo musu fushin Allah, kuma Allah ya hana musu nasarar da ya musu alkawari. Sannan za mu ga cikewa Allah cikin ƙarshen wannan aya ta nasara Ubangiji ya yi umarni da a dogara gare shi, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Da ce ga Allah kadai mu'minai su dogara. To sai ya gaya musu yana daga cikin dogara ga Allah shine mutum ya nisanci ha'inci, ya nisanci gulul, wato satar wani abu na ganima kafin a raba. Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul, baya dacewa daga wani annabi yayi ha'inci, ya saci wani abu na ganima, ya saci wani abu na dukiyar al'umma kafin a kai ga raba ta. A wannan aya akwai ƙira'a guda biyu, akwai ƙira'ar Ibn Kathir da Asim da kuma Abu Amr wanda suke karantawa wa ma kana li nabiyyin an yaghul, ita ce ƙira'ar da muke tafsiri da ita. Wato baya dacewa ga wani annabi yayi ha'inci. Sannan sauran makarantan kuma suka karanta ta wa ma kana li nabiyyin an yughal, bai dace ga wani annabi ba a ha'ince shi, bai dace ga wani annabi ba a ha'ince shi, ko kuma bai dace ga wani annabi ba a tuhume shi da ha'inci. Saboda haka ƙira'ar sauran makaranta wannan ayar tana ɗaukan ma'ana biyu. Ma'anarta ta farko tana komawa zuwa ga ma'anar ce ga wani annabi ba a ha'ince shi. Haka nan kuma wa ma kana li nabiyyin an yughal, bai dace ga wani annabi ba a tuhumce shi da ha'inci. Wato babu wani annabi da Allah subhanahu wataala ya bashi annabta, ya zabo shi a cikin bayansa, ya tsarkake zuciyarsa, ya ba su ilimi na wahayi, kuma a ce wannan annabin yayi ha'inci, ya saci wata dukiya ta al'umma wadda ba haƙƙinsa ba. Ba zai yiwu ba a bisa tsarin da Allah subhanahu wataala ya halicci annabawa a kansa. Sannan kuma bai dace su tafi tare da wannan aya ɗin. Saboda haka al-ghulul shine kitmanul ghanima wa akhdhuha qabla al-qisam, kafin akai ga raba ganima wani ya ɗauki wani abu ya ɓoye. Nabi daga cikin annabawan Allah da ya dace a tuhume shi da ya ɓoye wani abu na ilimi. A ce ga wani abu ilimi ne da Allah subhanahu wataala ya sanar da shi domin ya sanar da al'umma su samu sanin Allah da shi, su samu kusancin Allah, a ce kuma wannan annabin ya ɓoye wannan ilimin ya ƙi gaya musu, wannan ba zai yiwu ba. Allah subhanahu wata'ala ya ba da shaidar cewa annabawa suna isar da dukkan abin da Allah ya dora musu na isar da sako, alladhina yuballighuna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Lace waɗanda suke isar da saƙon Allah, yuballighuna risalatillah, suke isar da saƙonnin Allah. Saboda haka dukkan wasu saƙonni da Allah ya ba su, ba sa ɓoye su, sai sun isar da su inda ya dace su isar da su. Kuma Allah kaɗai suke tsoro, ba sa tsoron kowa, ballantana ya sa tsoro ya sa su sun ɓoye wani abu da Allah ya umarce su da su isar. Haka nan Allah ya yi alkawari da su kuma sun cika alkawari. Wa idza akhadha Allahu mithaqan wa idza akhadna mithaqan nabiyina wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Ka tuna lokacin da muka yi alkawari da kai, muka yi alkawari da annabawa, muka yi alkawari da kai, muka yi alkawari da Nabi Nuhu da Ibrahim da Musa da Isa ɗan Maryam, muka yi ƙwaƙwarar alkawari tsakaninmu da su. Saboda haka Allah ya alkawari da su akan cewa duk abin da ya sanar da su za su sanar da mutane. Don haka sun isar da abin da Allah ya sanar da su, ba su ɓoye komai ba. Idan muka dawo ƙira'ar yughal, wa ma kana nabiyyin an yughal, wato baya dacewa ga wani annabi wani ya ha'ince shi, wani ya ha'ince shi, ya zanto annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fita tare da al'ummarsa, ya fita wani jihadi, an samu ganima, kuma a ce wani ya sace wani abu daga cikin wannan ganimar ya ɓoye kafin a raba. Wannan haramun ne a shari'a. Domin ganima haƙƙi ce ta dukkan musulmi waɗanda suka yi tarayya a cikin wannan yaƙin. Wannan bai dace a sami a wannan mashara'an, amma kuma zai iya faruwa ƙadaran. Bai dace a shari'a a ce an samu haka ba, to amma a bisa ƙaddara za a iya samun wani wanda zai yi satar wani abu na ganima kuma yana tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda zai zo nan gaba a cikin hadisi cewa wani mutum da yake tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya saci wani abu na ganima, ya saci wani gwado.
Kafin a raba, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya gan shi wannan gwadon yana cin wuta da shi ranar gobe kiyama, ko ya taqallabu fi nari fi burdatin ghallaha, yana ta mirgingina, yana ta mirgingini a cikin wuta saboda wani mayafi da ya ɓoye. Shi cin amana wani abu ne da aka haramta shi a kowane lokaci tare da kowa. Ba yadda ka ha'inci wani baka ci amanarsa. Ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai ba, amma anan an keɓe Annabi sallallahu alaihi wasallama da ambato a bisa ƙira'ar yughal. Bai halatta a ci amanar Annabi sallallahu alaihi wasallama. A bisa wannan ƙira'ar, me yasa aka keɓance Annabi shi kadai da ambato tare da cewa cin amana ba a yadda mutum ya yi ta ba tare da kowa, kai ya ci amanar kowa? To sai dai anan keɓe Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna mana wasu abubuwa ne. Na farko, yana nuna mana cewa shi laifi yakan ƙara girmama ya munana idan aka yi ma wani wanda yake da daraja sosai. Wanda yake da daraja sosai a yi masa laifi ba daidai yake da a yi ma wanda bai kai shi daraja ba a gurin Allah. To kuma an san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ashraful khalqi, afdalul bashar kulli. A halittu duka ba a yi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka a ce shi mai irin wannan matsayi kuma wani ya ci amanarsa, kaga babu shakka wannan yana da muni ƙwarai da gaske, munin yayi muni sosai. Sannan abu na biyu, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana saukar masa wahayi lokaci bayan lokaci. To duk wanda zai ci amanarsa, duk wanda zai ci amanarsa, tana yi wa Allah subhanahu wataala ya saukar da wahayi, kuma hakan ta faru. Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya aikata, don haka ya ji kunyar duniya kuma ya je lahira ya gano azabar Allah. Saboda haka abu biyu ne za su haɗa masa, kunyar duniya da kuma azabar lahira. Saboda haka kaga ashe wannan lahira ya gamu da azaba mai tsanani. Sannan in aka lura a daidai wannan lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar, musulmai suna cikin rashi, suna cikin talauci, suna cikin buƙata. Don haka abin da za a samu na ganima, idan aka bar ƙofar a buɗe, wannan ya sace, wannan ya sace, zai zanto wasu da yawa waɗanda suke da buƙata abin ba zai ce gare su ba. Kamar yadda muke gani, saboda sace arzikin dukiyar al'umma, sai ka ga masu buƙata suna nan, ba wai babu dukiyar ba. Allah ya riga ya kaddara dukkan wani abin da ɗan adam zai ci, qaddara fiha aqwataha da Allah yake cewa, ya kaddara duk wani abin da zaka ci a bayan ƙasa, ya juye maka shi. Allah bai maka ruwar komai ba. Wa min dabbatin illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Illa ala Allah rizquha, babu wani abu da yake tafiya a bayan ƙasa ba ce Allah ya ɗauki nauyin ciyar da shi. Saboda haka Ubangiji bai hana mu arziki ba. To amma kasancewar wasu suna wawashewa, suna wawurewa, suna kwashewa, suna handamewa, sai ya zamana sun tara dukiyar ta sata, sauran mutane kuma an basu cikin wahala, an basu cikin talauci, an basu cikin buƙata. To a irin wannan lokaci da mutane suke cikin tsananin buƙata, sata a wannan lokaci tana da muni sosai. Satar dukiyar al'umma tana da muni matuƙa da gaske. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya keɓance Annabi da ambato anan, saboda a daidai wannan lokacin musulmi suna cikin talauci, suna buƙatar abin da zai sassauta musu irin abin da suke fama da shi, saboda galibin su hijira suka yi, mafiya yawancin su hijira suka yi. A hijiran nan sun bar dukiyarsu, sun bar sana'arsu, sun bar gonakinsu idan manoma ne. Saboda haka sun yi hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam dan su tsira da addininsu. To abinda Allah ya dawo musu da shi, abinda Allah ya dawo musu da shi na dukiyoyinsu wanda kafirai a lokacin suka ƙwace musu, kuma a samu wani ya wawure ya rubuta ciki a cikin kansa, kaga babu shakka abin yayi muni. Shi yasa aka ambaci abin a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce bai kamata a ce wani yayi wa Annabi irin wannan ba. Allah ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, wanda duk yayi ha'inci ya saci wani abu na ganima na dukiyar al'umma kafin a kai ga rabawa a bashi kasansa, yayi rubda ciki akan wani abu, to ranar gobe kiyama zai zo yana ɗauke da wannan abun komin girman sa. Allah zai kunyata shi a ranar gobe kiyama a lokacin da mutum shi karan kansa yana fama ta yadda zai tsira da kansa. Kai kadai babu komai a tare da kai, kana fama da yadda zaka tsira da kanka, bare ko mutum a yi masa lodin irin abin da ya sata na al'umma a kansa a cikin lokacin da kowa yake ƙoƙarin yadda zai samu hanyar tsira. Allah ce wa man yaghlul, wanda duk yayi sata, Ya saci dukiyar al'umma, ya saci ganima, ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, ranar gobe kiyama zai zo da wannan abin da ya sata, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya fallasa asirinsa, ya tona masa asiri, ya kunyata shi. Idan ba a san ɓarawo ba ne a nan duniya, to a ranar lahira kowa ya gan shi a matsayin ɓarawansa, ga kuma abin da ya sata. Kakan babu abin kunya ga ɓarawo a kama shi dubu-dubu yana ɗauke da abin da ya sata, ba shi da abin da zai faɗa na uzuri. Gashi nan ya ɗauko kayan da ba nasa ba, gashi nan ya ƙanƙama kayan, an kama shi. Saboda haka kaga maganar ya zo ya ce shi ajiya aka bashi ko ruko aka bashi ko tsintayi ko wane, duk bai taso ba. To haka Allah zai yi ma barayi masu satar dukiyar al'umma ranar gobe kiyama. Hadisai sun zo na Annabi sallallahu alaihi wa sallama daban-daban waɗanda suke tabbatar da ainihin munin wannan aiki da kuma mummunan sakamako da yake jiran masu rubda ciki akan dukiyar al'umma. Daga ciki akwai hadisin Abu Humaid as-Sa'idi. Abu Humaid as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wani mutum daga kabilar Azd ko Bani Asad, ya ɗauke shi ya bashi aikin tattaro zakka, zakkar kabilar Banu Sulaim, ya ce zai tattaro zakkar su ya kawo. Wannan mutum ana kiran shi Ibn Lutbiya, Ibn Lutbiya. Saboda haka an ce sunansa na gaskiya Abdullahi. Ya tafi ya tattaro abin da ya tattaro na dabbobin da aka bashi na zakka, kanan raƙuma da shanu da ƙananan dabbobi. Ya koro ya dawo Madina zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya aje shi domin a yi lissafi a ga abubuwan da ya kawo na zakka da aka ce ya je ya tattaro. Da ya zo, Annabi ya sa shi a gaba, sai yake warewa yana cewa to ga naku, yana kora wasu dabbobi yana cewa to wannan su ne dukiyar zakkar da aka bani in kawo maka. Ya ware wasu kuma ya ce to wannan kuma nawa ne, kyauta suka bani. Yace hadha lakum wa hadhihi hadiyatun li, wannan ne naku, waɗannan kuma da na ware ɗin nan su kuma kyauta ne aka bani. Manzo Allah ya ce da shi fa halla jalasta fi baiti abika wa ummika hatta ta'tiyaka hadiyatuka in kunta sadiqan. In dai har da gaske ne, me yasa baka zauna a gidan babanka da babanka ba, kyautar ta zo ta same ka nan? Kaga kenan ka fake da aikin da muka baka, kaje kana karɓar kyaututtukan su waɗanda aka ce ka yi aiki akan dukiyarsu, suna baka kyauta, zaka dinga kau da kai daga wasu abubuwa, ba za ka yi gaskiya ba, saboda duk wanda zai riƙa baka kyauta zaka ji nauyinsa, zaka ji nauyinsa. To saboda haka in yau ka karɓi kyautar su, gobe aka aika ka je ka tattaro zakkar su, za su iya ware maka ma waɗanda suke marasa kyau su baka, ko su hana ka ga dukiyar gaba ɗaya ma, ballantana ka yi lissafi daidai ka fitar da zakkar daidai, saboda kana jin nauyin su. Saboda haka ashe ka yi amfani da matsayin da muka baka ne yanzu ka samu wannan dukiyar. Dan me in suna son ka ba su zo har Madina sun je gidan babanka da babanka ba, sun je sun kai maka, in dai har da gaske ne kyauta ce suke so su yi maka, yasa sai da muka tura ka karɓo zakkarsa sannan za su yi maka kyauta. Shi yasa Annabi ya gaya masa wannan magana, fa halla jalasta fi baiti abika wa ummika hatta ta'tiyaka hadiyatuka in kunta sadiqan. Kamar ma'aikaci ne wanda sanda yake tare da mutane ba wanda ya damu da shi, ba wanda ya tare, in yana ma buƙatar taimako a taimake shi, amma da ya samu wani babban matsayi to sai ga ana kai masa kyaututtuka, musamman ma ga waɗanda suke ganin akwai maslaha tare da alaƙa da shi. Da can sun san shi ba su taimaka masa ba, ba su ma nuna sun san shi ba, amma yanzu saboda matsayin da yake da shi ana ga cewa za a samu wata maslaha ta ɓangaren sa, to sai a riƙa masa kyaututtuka wanda kai da ka gani ka san da manufa. Shine Annabi ya ce da shi fa halla jalasta fi baitika wa baiti abika wa ummika hatta ta'tiyaka hadiyatuka in kunta sadiqan. Sannan sai Annabi ya hau minbari, saboda maganar ya kamata kowa ya san da ita, kuma a saka doka ga dukkan wani wanda za a aike shi ko za a bashi wani aiki irin wannan na al'umma, musamman ma wanda bashi kyautar ya karɓa za ta yi tasiri akan aikinsa, to ya ji wannan doka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau minbari ya gode wa Allah, ya yabe shi, ya ce amma ba'du, ya ce bayan haka, fa inni asta'milu ar-rajula minkum 'ala al-'amali, zan dora mutum kan wani aiki daga cikin ku, mimma wallani Allah, daga aikin da Allah ya dora mun in ɗauke shi domin ya wakilce ni.
Fa ya'ti fa yaqulu, in ya je ya tattaro dukiyar da nace ya je ya tattaro ta zakka, in ya zo sai ya ce da ni hadha malukum wa hadhihi hadiyatun uhdiyat li, wannan ita ce dukiyarku, wato wannan ita ce dukiyar gwamnati, wannan kuma kyaututtuka ne da aka yi min. Annabi ya ce afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta ta'tiyahu hadiyatuhu in kana sadiqan. Me ya hana shi ba zai zauna a ɗakin a gidan babarsa da babansa ba, dukiyar kyautar ta zo ta same shi inda gaske ne? Sai annabi yake cewa wallahi la ya'khudhu ahadun minkum minha shay'an bighairi haqqihi. Na rantse da Allah, ba ɗaya daga cikin ku da za a bashi irin wannan ya karɓa ba bisa haƙƙi ba, illa laqiya Allah ta'ala yahmiluhu yawm al-qiyamah, face ya haɗu da Allah ranar gobe kiyama yana dakon wannan abin da ya karɓo komin girman sa. Fala a'rifanna ahadan minkum laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu rugha. A wata nuska fala a'rifanna, kada ku kuskura mu haɗu da ɗaya daga cikin ku ya haɗu da Allah yana ɗauke da raƙumi a kansa, raƙumin yana masa kuka, aw baqarun lahu laha khuwar, ko yana ɗauke da saniya tana masa kuka, aw shatun tay'ir, ko kuma wata akuya ko wani rago ko wata tinkiya, wata ƙaramar dabba yana ɗauke da ita tana masa kuka. Ma'ana duk abin da ka sata ranar gobe kiyama Allah subhanahu wata'ala zai maka dakonsa, zai maka dakonsa. Ka taho kuma wannan abin yana tare da kai, mutane suna gani. In dabba ce, wanda lokacin ana maganar dabbobi ne da ake karɓa na zakka. Saboda haka yanzu in ba dabba bace, motoci ne, zaka zo kana ɗauke da motoci, ko kana ɗauke da gidaje, ko kana ɗauke da buhuhuna na daloli da sauransu. Wani da ya saci turaren almiski, da aka karanta masa wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, ya ce ai shi bai da matsala, turaren almiski ne. Shi to bai san bala'in da zai zama masa ba. Thumma rafa'a yadayhi hatta ru'iya bayadu ibtayhi. Daga nan annabi ya daga hannunsa sama har sai da aka riƙa ganin hasken, wato aka riƙa ganin abin nan farin hamatarsa. Ya daga hannunsa sosai yana cewa Allahumma hal ballagtu, ya Allah shin na isar musu, na isar musu. Abu Humaid As-Sa'idi yake cewa basura aini wa sami'a uzni. Wannan maganar da na gaya maka na gani ne da ido na kuma kunne na ya je mu. Saboda haka ba labari aka bani ba, ni ga naune jiyau ne. A ruwayar Ibn Numayr kamar da ke cikin Sahih Muslim ya ce ta'lamunna wallahi wallazi nafsi biyadihi la ya'khudhu ahadukum minha shay'an. Ku sani wallahi na rantse da wanda raina yake a hannunsa, ba ɗaya daga cikin ku da zai ɗauki wani abu daga cikin dukiyar da ba a bashi ba face ya zo ranar gobe kiyama, kamar yadda aka ambata a wannan. A ruwayar abin nan hadisin Sufyan, abin nan yake cewa Abu Humayd yake cewa basura aini wa sami'a udhunaya wa salu Zaid ibn Thabit fa innahu kana hadiran ma'i. Abu Humayd As-Sa'idi wanda ya ba da wannan hadisin yake cewa na gani ne da ido na kuma na ji ne da kunne na, kuma je ku tambayi Zaid ibn Thabit domin yana gurin sanda abin ya faru. Saboda haka ba ni kadai ba ne abin. A wata ruwaya a cikin Sahih Muslim manzo Allah yake cewa ista'mala rajulan ala sadaqa faja'a bi sawadin kathir, ya zo da dabbobi da yawa, faja'ala yaqulu hadha lakum wa hadha uhdiya li, ya je yana fadar cewa wannan naku ne wannan kuma bana aka yi. Shahid dai wannan hadisi ɗaya ne daga cikin hadisai waɗanda suke nuna hatsarin rubda ciki akan dukiyar al'umma. Satar wani abu na dukiyar al'umma abu ne mai girman hatsari. Za mu zo mu karanta sauran hadisan a karatu na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.